Bismillahirrahmanirrahim. Ƙawarta ce sanadi. Babi na 40. Ba lafiya ba. Da gaske ina buƙatar taimakon ki, ta faɗa a hankali. Menene matsalar ki? Don Allah ina son ki faɗa min inda akwai wani shahararren boka da kika sani. Da sauri matar ta ce, "Jesus, boka kuma?" Husna ta baki ta yi, "Eh, boka, ina cikin damuwa. Ki taimaka min." Kuma shi ne kike tunanin boka zai yi miki maganin matsalar ki? Kawai ki bar komai ga wajen Allah. Please madam, tell me inda akwai wanda kika sani ko da baki zuwa, please. Ta faɗa tana fashewa da kuka. Matar shiru ta na wani lokaci sannan ta ce, "To ai kuma kuna da boka, ki je wurin su mana." Da sauri Husna ta ce, "Ba su aiki sosai, na yare nake so." Amma ai kin yi yarinya da yin hakan. Halayyarki bai kamata a ce kin yi hakan ba. Cikin matsanancin kuka Husna ta ce, "Ni dai ki faɗa min. Na yi sabi anyway da akwai wani da na ji ana ba da labarin shi, amma gaskiya ban taɓa zuwa ba. Da sauri Husna ta ce, "A ina yake?" Kamar a Sabon Gari yake, na ji ana kiran shi da Ibobe. Wata irin ajiyar zuciya Husna ta yi tana cewa, "Na gode sosai," ta faɗa tana katse wayarta. Lokaci ta kalla ta ga ƙarfe 11 da minti 10, kayan jikinta ta canza zuwa siket da riga na Swiss atamfa. Ɗinkin ya amshe ta sosai. Gyara fuska ɗinta ta yi sannan ta ɗauki belt ta yafa ta fito falo. A lokacin mami ta koma ɗakinta. Little ɗinta da ke zaune ta watsa wa harara sannan ta ce, "I'm not done with you," ta faɗa tana shiga ɗakin mami. Mami na ganin ta ta haɗa rai. "Mami, zan shiga school. Ki bani TP," ta faɗa wa mami babu alamar matsala tattare da ita. Hararar ta mami ta, "Munafuka, babu school ɗin da zaki." "Mami, wallahi school zani, yanzu wata classmate ɗinmu ta kira ni ta faɗa min za mu yi test ƙarfe 2." Ƙura mata ido mami ta yi, Husna ta ƙara cewa, "Wallahi da gaske nake." Tsuki mami ta ja ta ɗauki purse ɗinta ta ɗauko 1K ta bata. "Mami, wannan ba zai ishe ni ba, zan yi TP sannan kuma ban ci abinci ba." Mami bata ce komai ba ta ƙara mata 1K, da sauri ta fita daga ɗakin. Tana zuwa bakin titi ta shiga a daidaita tare da faɗa mishi ya kai ta Sabon Gari. Nan suka fara tafiya, suna zuwa Sabon Garin ta ƙara kiran madam ta tambaye ta ko za ta iya ɗan yi mata kwatance. Madam ma sai da ta kira wata aka yi mata kwatance sannan ta kira Husna ta faɗa mata. Description da aka bata ta bawa mai adaidaita har suka isa gaban wani gida mai kyau. Biyar mai adaidaita ta yi ta fito tana kalle-kalle. Duk yawancin wurin Ibos ne, wani ta tambaya gidan Ibobo, aka nuna mata wannan gidan mai kyau. Bakin gate ta yi knocking, after few minutes aka buɗe mata ta shiga cikin gidan. Wanda ta buɗe mata ta tambaya in shine Ibobe, kallon ta saurayin ya tsaya yi har na ɗan lokaci sannan ya ce ba ni bane, yana ciki. Ya faɗa mata yana mamakin me ta zo yi wannan yarinyar. Za ta saka kanta a cikin matsala. "Please nuna min," ta faɗa wa saurayin. Babu musu ya shiga gaba ta bi bayan shi har zuwa cikin falon. Wani mutum ne wanda ba zai fi shekara 40 zuwa 45 ba. Kallon Husna ya basar, saurayin da ya kawo ta komawa ya rage daga ita sai Ibobo. "Good afternoon," ta faɗa tana muryar tana rawa. "Afternoon. Ta ya zan iya taimakon ki?" ya tambaye ta a taƙaice. "Please zan iya zama?" ta tambaye shi. Kai ya gyaɗa mata, zama ta kan ɗaya daga cikin kujerar sannan ta fara faɗa mishi abin da ke tafe da ita. "Saurayi na ƙawata ta ƙwace min. Ina faɗa maka sun yi aure, don Allah ka taimaka min," ta faɗa tana kuka. Mutumin ƙura mata ido yana kallon ta kawai sai cewa yake ce, "Mijin ƙawarki kike so, ba ƙwace miki shi ta ba." Ya faɗa in a very clean Hausa kamar ba Ibo ba. Idanuwa Husna ta zaro tana ganin ta zo inda ya kamata. "Na me zan yi miki?" ya tambaye ta. Cikin kuka ta fara cewa, "I want he to be mine. Ina son ya manta ya taɓa son Ihsan. I want to be more valuable to him than his parents," ta faɗa cikin kuka. Mutumin dariya yi sannan ya ce, "As simple as ABCD." Yana faɗan haka Husna ta fashe da dariyar jin daɗi. Da sauri ta ce, "Me zan biya ka?" ta faɗa cikin jin daɗi. Mutumin ƙura mata ido ya yi ɗan lashe lips ɗin shi sannan ya ce, "You." Da sauri Husna ta kalle shi don san bata gane inda ya dosa ba. "Ban gane ba." "Zan yi kwanciya da ke, Asma'u," ya kira sunanta direct. Gaban Husna ne ya mugun faɗuwa, ta ɗaga kai ta kalle shi. "Inna lillahi," ta faɗa cikin fargaba. "Me hakan ke nufi? Kai, what is the only way da zan yi miki aiki without delay? Da kin bani haɗin kai yanzu zuwa gobe ki zo ki amshi charm da zaki yi amfani da shi." Husna dafa ƙirjinta ta saboda yadda yake harbawa da ƙarfi. Da sauri ta girgiza kanta ta ce, "Ba zan iya ba." Bata ida ba mutumin ya katse ta da cewa, "Do you are a virgin? How many virgins muka yi harka da su? Use what you have to get what you want. That is the policy," ya faɗa mata.
Kai dai kawai Husna ta ci gaba da girgizawa. "I can't, zan nemi wani wurin. I just can't," ta faɗa tana miƙewa. Kallonta mutumin yayi yana ƙara biting lips ɗin shi a hankali. "Babu inda za ki je da za a yi miki aiki kamar yadda zan yi miki. Ba dai cikin garin nan ba, duk I'm on top of them. Come, let me show you something," ya faɗa yana miƙewa. Husna ɗan ja da baya ta yi gaban wani madubi da ke falon ya tsaya ya ce, "Ba wannan mutumin kike so ba?" ya faɗa yana nuna madubin. Husna kallon madubin ta yi sai ta ga Ayan kwance rungume da Ihsan, duk sai bacci suke hankalinsu kwance.
Husna ƙara fashewa ta yi da kukan kishi da baƙin ciki sannan ta ce, "Eh, shi ne. Don Allah ka tambayi wani abin daban, amma ba budurci na ba, ba zan iya rasa shi ba." Cikin kuka ya ce, "Ba abin da nake nema daga gare ki sai shi, in kina iyawa to, in kuma baki iyawa za ki iya tafiya." Ya faɗa yana komawa seat ɗin shi. Husna kneeling ta gaban shi tana cewa, "Please kai min rai. Ina son shi sosai." Mutumin banza da ita ya ɗauki wayar shi yana latse-latse. "Don Allah ka taimaka min. Please yarinya, kina ɓata min lokaci. Na riga na gama magana. Idan tafiya za ki yi ki tafi, idan za ki tsaya ne ki tsaya," ya faɗa mata a taƙaice. Husna zama ta nan ƙasa ta ci gaba da kuka. At the same time tana tunanin abin yi don confirm tana son Ayan zai yi sanadin mutuwarta muddin bata same shi ba. A hankali ta ɗaga white face ɗinta ta kalle shi. "Zan yi," ta faɗa cikin matsanancin kuka. Murmushi mutumin yayi yana ɗan lashe lips ɗin shi yana imagining irin garan da zai kwasa jikin Husna. Ita dai Husna kuka kawai take. At that moment ji take ina ma a ce za ta iya mantawa da Ayan. Da tuni ta manta da shi, amma ina.
Ta bari wannan ƙiyayyar da kishin Ihsan ya yi galaba a kanta. Ibobe miƙewa ya tsaya kanta yana kallon ta. Husna kuma sai kuka take kamar an ce dole. Sai tunanin kar mami ta gane take. "Kar ki damu. Za ki samu sauƙi fa da zarar an gama," ya faɗa mata. Dafa shoulder ɗinta ya yi. Da sauri ta ɗan buge mashi hannu ta ɗaga kanta tana kallon shi tare da watsa mashi kallon tsana da ƙyama. Duk da bai da makusa, amma ita ko kwaf ɗin ruwa ba ta iya sha da irin su, amma ga ta za ta yi zina da irin su. Daga ɗaga ta tsaye a hankali ta ƙara tura hannun shi, ƙara ɗora hannun shi ƙara ya dinga shafa shoulder ta a hankali. Husna sadda kanta ƙasa tai tana hawaye. "Mu je ciki. Ko kin fi so a nan?" ya tambaye ta yana ƙoƙarin jawo ta jikin shi. Husna turjewa ta yi daga fuskar ta tai ta kalle shi. Bata ida ba ya katse ta da cewa, "Kar ki damu," ya faɗa yana kama hannunta. Zaro hannunta ta yi ta ɗaura fuskar ta. Ya ce, "Biyo ni kawai," ya faɗa ya kama hanyar ɗaya daga cikin ɗakunan wurin. Husna ta fi minti 5 tsaye sannan ta bi bayan shi tana kuka. Tana shiga ɗakin ta gan shi zaune daga shi sai singlet da boxer. Gabanta ne ya ƙara faɗuwa tana tunanin, is this really happening to her? Hannuwa ya buɗe mata alamar ta faɗo mashi, amma ta yi tsaye ta ɗan ɗaga kanta ta kalli agogon ɗakin ta ga ƙarfe 2 ta wuce. Ganin ba ta da niyyar zuwa ya sa ya taso wani kama ta ya wulla ta kan gado. Wani irin ƙara Husna ta ƙwalla, da sauri ya sa yatsa kan bakin shi sannan ya ce, "Ni na kawo ki?" Da sauri ta girgiza mashi kai. "Ke kika kawo kanki?" Sake tambayar ta, da sauri ta ƙara girgiza musu kai. "To kar ki ƙara yi min kuka. The door is open, get out idan ba kya buƙata," ya daka mata tsawa. Da sauri ta kama bakinta tana cewa, "I will not cry again," ta faɗa hawaye na flowing face ɗinta. Daga kan shi ya kalle ta ya ƙara lashe lips ɗin shi sannan ya ce, "Good, now come here," ya commanding ɗinta. Ƙara miƙewa ta daga kan gado ta zo ta tsaya gaban shi. A wannan lokacin tana ƙiyasta in dai ta gama da Ayan, to ko da ba ta da budurci ta riga ta gama da shi. Hannu ya sa ya buɗe zip ɗin rigarta. Daman bata sa bra ba, don haka yana fidda rigarta ya ga naked bobs ɗinta. Husna da limshe idanuwa ta ba ta cewa ƙala, kuma a wannan lokacin babu hawaye a fuskarta. Nan ya fara wasa da bobs ɗinta. Husna dai kamar baby doll ta koma, don sai yanda ya da ita. Wasa dinga yi da ita har ya cire skirt ɗinta ya cire pants ɗinta ta tsaya naked. Duk abin da yake yi mata bata buɗe ido ba balle ta ji kunyar ko wani abu. Shi dai kaza ce ta faɗo daga sama gasassa, don haka babu part of her body da bai taɓa ba. Sai nishin daɗi kawai yake. Kamar ta kashe shi take ji don haushin nishin shi da ke sauka kan wuyanta. Amma who is she to say a word? Haka ya gama romancing ɗinta ya kwantar da ita. Sai da ya zo introducing kanshi ta gane abin ba wasa ba ne, don duk da ya yi alƙawarin take Zai yi mata a hankali, ko kaɗan bai yi wasa da ita ba. He was rough and mean, sai ihu take tana cewa, "Ka yi alƙawari, kai ba babba bane, ba za ka min da zafi ba." Ta faɗa kamar numfashinta zai ɗauke saboda yanda yake reading ɗinta babu wasa, amma sai cewa yake aikin ki na daban ne. Sai ihu take, shi kuma yana santa kamar novice. Sai bayan hawa ɗaya ya samu natsuwa. A lokacin kam Husna ta jigata, ta koma kamar ba ita ba. Kuka take amma babu hawaye, sai ajiyar zuciya take kamar wacce ta yi gudu a 360. Duk bedsheet ɗin ya ɓaci da jini. Yana gamawa ya kwanta gefe, ko kallon inda take bai yi ba. Bathroom ya shiga, ya fito ya kalle ta, sannan ya ce, "Ki je ki wanke jikinki, ki zo ki tafi. Zan fita, jibi ki zo ki amshi charm da za ki amfani da shi." Ya faɗa mata a taƙaice, sannan ya nufi inda kayan shi suke ya saka ya bar mata ɗakin. Husna sai ta fara da na sanin abin da ta aikata, sai ta ji ta tsani kanta. Me yasa ma ta zo wurin? Ƙoƙarin miƙewa ta yi amma ba ta iyawa. Hannuwanta ta fara yarfa tana cewa, "Na shiga uku, na lalace, wayyo na kashe kaina, mami za ta gane." Ta dinga maimaitawa. Ganin ta daɗe bata fito ba ya sa Ibobe ya ƙara leƙa a ɗakin. Kan gado ya ganta har lokacin ta haɗa kai da gwiwa tana kuka. "Na ce ki gyara wurin." Kai ta kalle shi. Ta ce, "Ba zan iya motsawa ba," ta faɗa gwanin ban tausayi, amma sai cewa, "Me kike nufi to?" "Carry you please, be fast, I want to go out," ya faɗa sannan ya koma falo. Da ƙyar Husna ta miƙe tsaye tana kuka, ta saka da ƙyar ta shiga bathroom tana durƙusa tana ihu, tana tunanin ta yadda za ta fita daga gidan ta kai gidansu ba a gane halin da take ciki ba. Ruwa ta zuba a gabanta ta ƙara sakin wani ƙara. Kasa wanke private parts ɗinta ta yi saboda azaba da raɗaɗi. Ta fito tana ɗingishi. Da ƙyar ta saka kayanta, ta ɗauki bag ɗinta ta rataya, ta fita tana ɗingishi. Falo ta tarar da Ibobe zaune ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya yana girgiza su a hankali. Yana ganin ta fito ya kau da kanshi gefe. Husna wucewa ta ya ga yadda take tafiya kamar wacce aka yi wa circumcisions. "Please walk well. Don't let people know what happened," ya faɗa in I don't care tone. Husna ɗan ƙoƙarin daidaita tafiyar ta tai amma a banza. Duk wanda ya ganta sai ya san akwai abin da ke damunta. Tana tafiya tana tunanin abin da za ta faɗa in ta je gida, dan ta san ba za ta iya pretending nothing happened ba. A haka ta dinga tafiya tana ɗingishi sannan tana kuka. Duk wanda ya zo wucewa sai ya kalle ta, amma ko ɗaga kai ba ta yi balle ta kalle su. A haka har Allah ya kawo mai adaidaita sahu, ta faɗa mashi inda zai kai ta. Sai a around 2 Ayan ya tashi ya kalli Ihsan da ta maƙale jikin shi kamar cingam. Ya sake murmushi tare da cewa, "Kamar ba ita bace mai yi min yanga ba ɗazun," ya faɗa ƙasan maƙoshin shi. Wayar shi da ke gefe ya ɗauka ya kiran lambar Umma. Bayan ya gaida ta, ta amsa kamar ba ta so, don har yanzu bata bar fushi da Ayan ba. Don apart from his problem, gani take kamar bai bar zaluntar Ihsan ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.